KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Kamar yadda masu kallo muke gani a wannan rana ta yau, ranar 5 ga watan 9, shekara ta 2024, rana ce wadda Honorable Garba Rabi'u Kamba, ɗan majalisa mai wakiltar Arewa Dandi, zai gudanar da rabon tallafi zuwa ga mutum 400 a wannan yankin da yake wakilta, inda kuma ya samu gayyatar a matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa, wadda ita ce za ta jagoranci raba wannan tallafin. Da fatar za ku kasance da mu a wannan gidan TV namu na Ƙauran Gwandu TV domin gani yadda ba da wannan tallafin zai kasancewa.
Your Excellency, duk da ana a gurgujen lokaci, zan so in ɗauki lokaci in kauce ma wannan program in jaddada miki da cewa Dandi Local Government, kamar wanda mai girma sarki ya faɗa miki a fadar shi cewa gidanki na ke taho. Your Excellency, wannan dama ce da za mu yi miki godiya ta musamman. Mu kuma jaddada miki cewa al'ummar Dandi Local Government masoyanki ne, suna tare da ke, kuma insha Allahu ba za su bar ki ba. Your Excellency, muna godiya, alhamdulillah, a dalilin ki nike tsaye wurin ga a matsayin kwamishina ta mata ta jihar Kebbi ga baki ɗaya. Your Excellency, wannan ƙari ne ga duk ga ɗimbin al'amuran da mai gidanki ke ta yi a Dandi Local Government. Cikin ikon Allah, Dandi Local Government muke da kwamishina biyu, Ƙaura ya yi guda, ke kin yi guda. Your Excellency, ki tsaye Dandi Local Government sai an ba mace, sai an yi mace kansila. Alamomin wakilci na ilimi, kun fara ganin alamomin wakilcin waɗanda ka iyawa. Saboda haka nan Allah ya ƙara musu mishi ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ƙara taimaka muna ya ci gaba da yi mana wakilci na gari a majalisar tarayya.
Musamman ainihin matan ɗan majalisar tarayya, Hajiya Fati, Hajiya Amina, Hajiya Zainab, da kuma yawancin dukkan matan da suke nan tare da mu. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, wannan rana da muka hallara nan wannan town hall na Kamba, mun yi ne saboda bisa ga kwaikwayon da ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi, jagoran mu a jam'iyyar APC, Dr. Idris Kauran Gwandu, ya ɗora mana kai, ya zama ya ce a koda yaushe a tallafa ma jama'a, a koda yaushe a kyautata ma jama'a. A kan wannan ne matsayina na ainihin mai wakiltar Arewa da Dandi Local Government, ni kuma a majalisar tarayya a Abuja, muka zauna muka fito da wani tallafi na musamman na ainihin tallafawa ga mata da kuma matasa. Wannan kamar da kuka gani, an tsaro shi ne akan tallafawa mata da kuma matasa akan ainihin abubuwan da muka yi alƙawura gare su lokacin yaƙin neman zaɓe. Mata dai mun masu alƙawarin za mu yi ƙoƙari mu samu hanyoyin koya musu sana'a, kuma in muka koya musu sana'an nan, kuma za mu biyo da ainihin kuɗi na jari wanda za su yi sana'an nan. A halin yanzu mun fara wannan somin taɓi ne. A jiya mun zo an koya ma mata bila adadin kusan 100 yadda za su yi sana'ar sarrafa ainihin sabulu da kuma ainihin detergent na wanki. Kuma A nan aka yi, a wannan ɗakin aka yi wannan aikin, aka yi wannan training ɗin na koyar da su. Kuma a halin yanzu ga ainihin kayan da suka yi nan a jiya ɗin da aka yi wannan abin nan horon da aka wasu. Na haka ga kayan, mai girma ainihin matar gwamna Dr. Nafisa Idris Kauran Gwandu za ta zo ta gansu. Sannan kuma a kan haka muka cewa bayan ainihin gashi sun iya yadda za su sarrafa sabulu don su ainihin sana'a, su samu abin da suka dogaro a kansu, kuma mu za mu biyo masu da kowace a kan tallafi na jari 50,000. Kuma wannan tsarin da muka yi, mata abin da muka abin da wanda za a tallafa ma mata 400 ne, mata 400 su ne za a tallafa ma da wannan kuɗi na 50,000 50,000. Amma abin maka faɗa cewa za a tsara abun kashi biyu. Akwai wanda ainihin matan karkara ne, ba su da ainihin account na banki. To wa'annan su ne za a baiwa kuɗi a tsabar kuɗi laƙadan baiwa jama'a, sannan za a ba su a hannu. Sannan sauran kuma wanda suke da bank account za a tura musu ga ainihin account na bankunansu. Saboda halin yanzu akwai tsarin da gwamnatin tarayya ta fito na cashless society, wanda ya zamanto ba a son yawan tsabar kuɗi a hannu ga hannun jama'a, tunda akwai bankuna, akwai kuma ainihin hanyoyi na ɗiba kuɗin nan, kuma akwai waya da ko da yaushe ana iya tura kuɗi. Don haka, amma mun kawo kuɗi tsabar su saboda matan karkara wanda ba su da bankin kuma ba su da wannan account. Amma muna kira ga mata, musamman nan da local government, muna da bankuna wajen guda uku yanzu. Akwai First Bank, akwai sabon banki Access Bank, kuma akwai sabo da zai shigo, Fidelity Bank. To don haka mata su yi ƙoƙari a fito, ko na karkara ne, su zo su buɗe account ga wannan bankunan. Saboda ko jiya manajan bankin Access ya same ni, ya ce da yawa sun buɗe bankin nan, amma har yanzu suna buƙatar jama'a su zo su buɗe account gare su. Don haka muna kira ga mata su fito su buɗe account don ainihin amfana gajiyar abubuwan da za su shigo nan gaba. Saboda nan gaba in baki da abin nan account na banki, to yana da wuya ki ci wasu gajiyar da gwamnati suke bayarwa. Don haka muna kira gare ku ku yi wannan ƙoƙarin. Sannan matasa maza, akwai babura da muka yi tanadi wanda za a rarraba ma matasa. Wannan ga sample ɗin su can waje, mun fito mun zo da su don a nuna ma jama'a. Wannan za mu yi ƙoƙari matasa mu samu su wannan baburan don su samu hanyoyi na cin abinci. To wannan ƙoƙarin da muka yi, mun fito da su ne ba don komai ba, don cika alkawari da muka ɗauko lokacin yaƙin neman zaɓe, don mu ga cewa an ainihin tallafa mutane sun samu walwala, kuma mun rage musu raɗaɗin wannan tattalin arzikin da ake ciki a Najeriya halin yanzu. Na haka jama'a, muna godiya ƙwarai ga ainihin jama'ar da suka zo nan baki ɗaya don su ainihin halarci wannan abin a bikin tallafi da muka tsara. Kuma muna godiya ta musamman ga ainihin uwarmu, ita mai girma matar ko kuma uwar gidan gwamnan mu, gwamnan jihar Kebbi, da ta taso tun daga birnin Kebbi, Dr. Nafisa Nasiru Idris, ta zo nan ta karrama mu a wannan tafiyar da muka yi na ainihin ba da tallafi ga jama'a. Don haka jama'a maza da mata, muna godiya ƙwarai. Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gidan shi baki ɗaya.
Yau Allah ya Gidana ya samu tafiya da gaugawa akan aiki, watan official assignment zuwa Abuja. Amma mun yi da shi, insha Allah mai yiwuwa kamin a tashi da wannan taro zai iso. Amma ya umarce ni in gabatar mishi da godiya ta musamman zuwa ga Excellency. Dan kai daɗe ko da abin da ya faru ya riga ya yi wannan tafiya. Muna godiya da wannan. A Excellency, ina tabbata miki wannan tallafi na ɗan majalisar tarayya ba yau ya fara ba. Watanni 3 da suka wuce ko 4, ɗan majalisar tarayya ya zo nan ya tara al'umma na Arewa da Dandi, inda ya ba da tallafi kusan miliyan 100. Wannan abin duba ne. Bayan ya yi wannan ya wuce, wata guda da wuce ya kawo taki, taki kyauta duka aka ba kowa.
Your Excellency, muna miki barka da zuwa a nan garin Kamba wurin gani da tabbaci na wannan babban alheri da ɗan majalisar tarayya na Arewa da ya shirya. A Excellency, irin wannan aikin alheri da kin zo ki shaida ba abu ne na farko ba da wannan bawan Allah ya saba yi a wannan constituency na. Kamar da masu jawabi na farko suka yi faɗi, ya yi muna ayyuka alheri, ya ba da tallafi kala-kala a karo na ɗaya, a karo na biyu, wanda ya shafi kuɗi, abinci, takin zamani da yawansu mun amfana Arewar Dandi. Wani mutumin Dandi ya taɓa ce min shi yana kishi irin da Rabi'u Kamba ke kwatanta Arewa da Dandi zan abu ɗaya. Na ce mashi akwai abin da baka sani ba. Lokacin da ake neman zaɓe, mun je neman alfarma a wurare daban-daban wanda ban san shi ba, muna shaida musu wannan bawan ku ne, bayin banan ku ne. Idan mun ka ɗaura amana, mun ka aza mishi kaya, to zai kai. Bisa ga wannan alkawali da yarjejeniya, Arawa suka zuba mai ƙuri'a fiye da mutanen Dandi. Don haka wannan alkawali ne tsakanin Arawa da Rabi'u Kamba. Bagin ba ne, yaron mu ne, alkawali muka ɗauka shi ne yake cikawa. Da fatan Honorable Rabi'u, irin wannan ayyukan alheri da ka fito ma, Allah ya baka ikon ci gaba da su da yawa fiye da abin da ka fara.
Honorable Garba Rabi'u Kamba, ina tabbatar muku da cewa a ƙarƙashin jagorancin Honorable Garba Rabi'u Kamba za ku samu kyakkyawan wakilci mai inganci. Muna ƙara godiya. Mata, wannan tallafi da za ku samu, ina muku murna. Sannan dan Allah a dage a yi amfani kamar yadda ya kamata. Mata dai kun san ku ne gida, in ba ku ba gida. Saboda haka ina muku fata alheri a wannan al'amari na alheri da ya same ku. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau ina cike da farin ciki mai daɗi da Allah ya kawo ni garin Kamba domin wannan gagarumin shiri da mai girma Honorable Milton ɗan majalisa ya yi mai wakiltar Dandi da Arewa. Murnar samun wannan tallafi mai ƙarfi wanda za ku yi dogaro da kanku. Ina kira gare ku ‘yan uwana mata, ku yi jinjina, ku yi godiya ga wannan haziƙin mutum mai tunani wanda ya ga ya kamata Na ji dukan ƙorafe ƙoƙarukan da yake yi, yau ya tuno da mu mata, shi na ya gayyato ni domin in zo in ƙaddamar da wannan shiri da aka yi domin ku. Ina kira gare ku, don Allah ku yi ƙoƙari, wannan tallafi da aka baku ku tafiyar da shi yadda ya kamata. Kun san mu mata akwai mu da son kayan kwalliya. To ina kira gare ku, ku yi haƙuri, kasancewar wannan matsatsin rayuwa da muke ciki. Wannan tallafi da aka baku, an baku shi ne domin ku je ku ci gaba da sana'an nan da aka koya muku, domin ku yi dogaro da kanku, ku taimaki mazajenku, ku taimaki 'ya'yanku. Sanin kanku ne cewa rayuwa ta yi tsada yanzu. So don Allah ina kira gare mu mata, mu ƙara jajircewa, mu dage, mu ƙara koyon sana'o'i, domin wannan gwamnati ta mai girma gwamna, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnati ce mai adalci, kuma gwamnati ce mai tausayin talaka. Sanin kanku ne cewa mai girma gwamna ya yi alƙawalluka da yawa, kuma cikin iyawa Allah yana na yana ƙoƙari yana yin waɗannan alƙawarruka. Ya ba mu goyon baya mu da an matan shi 100%, kuma muna ƙara godiya gare shi da jinjina gare shi. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Mai girma gwamna yana da ƙudurruka da yawa. Ina kira gare mu 'yan uwa, mu dage mu kasance masu yi muna addu'a a ko da wani lokaci. Shi shugaba babu abin da yake so sai addu'a. Don Allah ina kira gare ku, ku ci gaba da yin addu'o'in da kuke muna a ko da wani lokaci. Insha Allahu akwai shirye-shirye na nan da muka yi har dai gare ku, ku mata da matasa. In Allah ya yarda, ba da daɗewa ba za ku sake gani na a garin Kamba, na zo muku da wani tallafi kwakwara bi iznillahi ta'ala, insha Allah. Ina ƙara kira gare ku, ku ƙara jinjina da godiya ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da irin namijin ƙoƙarin da yake yi na gehen ilimi, na gehen lafiya, na gehen tallafi ga mata, na gehen dogaro ga matasa yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya saka ma mai girma gwamna da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mishi goyon baya, ya ƙara mishi ɗaukaka, ya ƙara bashi ikon da ya kyautata ma al'ummar shi. Dukan wanda alheri ga Ƙauran Gwandu, Allah ya ƙara kusanto shi da shi. Wanda ba alheri ba gare shi, ina roƙon Ubangiji ya nisanta shi da shi. Ina ƙara godiya da jinjina ga honorable da ya shirya wannan taro. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara ya mishi jagora, ya ƙara bashi ilimi na yin irin wannan tunani ya da haka zuwa gaba.
Baya ga gudanar da jawabai daban-daban, a halin yanzu lokaci ne za a kaddamar da ba da wannan shi tallafin kamar yadda za mu gani.
Mai girma sarkin gabas je.
Daidai wannan lokacin an gama ba da shi wannan tallafin, lokaci ne da za mu ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan gajiyar a ɓangaren mata da aka raba ma kuɗi naira 50,000 50,000, waɗanda suka koyi sana'o'i daban-daban, da kuma ɓangaren waɗanda suka samu gudunmuwar mashin, inda za mu ji yadda suka ji dangane da samun wannan kyautar kamar haka.
Alhamdulillah, da ke ba sai na yi dogon jawabi ba game da Honorable Garba Rabi Dan Kana Kamba. Mun san mutum ne wanda yake tun yana chairman local government babu alherin da bai al'umma ba, kuma a ɗan masa tarayya dai wanda ke taimaka ma al'umma matasa na Dandi da Arewa Samun irin Honorable Garba Rabi'u Dan Kane gaskiya sai an nema, saboda mutum ne mai yi sosan gaske, mutum ne mai taimako, mai tausayin al'umma, wanda ke mu mun sani ko yaushe yana ba mu haƙuri, yana cewa mai haƙuri, yana da buƙatar ya zauna domin duk inda ya kamata a ce an yi aiki sai an yi aiki. Wannan so mataɓi ne kuma farawa ne, da izinin Ubangiji al'umma za su amfana ƙwarar gaske. Na'am. Na samu tallafin mashin sabo guntun dailon ga hannun Honorable Garba Rabi'u Dan Kane Kamba. Allah ya saka mashi alkhairi kuma Allah shi mai jagora.
Famfon 50,000 da sauran kaya don in yi amfani da su na game da sana'a, in ci da ɗiyana da iyali da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, Allah ya ƙara buɗi, ya sa muna albarka cikin wanga tallafi da aka ba.
Ganin wannan tallafin zai taimaka ma rayuwa?
Yana taimaka min don ko wurin iyalai na da ma'aihin ne na da aka hannuna.
Na yi murna, na yi farin ciki. Ubangiji Allah sa Dan Kane ya shekara 16. Abokin mai gidana na yi murna, na ji daɗi. Allah shi ƙara ɗaukaka shekara ne ya gwamna ya ban kujera Makka. Wannan tallafin na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Kuma na yi murna, muna watan Ubangiji Allah ya ƙara mai, ya ƙara taimaka mishi ya koma hawan wannan mulkin. Don mun ji daɗi, muna cikin wahala kuma gashi Allah ya taimaka mana. Mun samu an ba mu tallafi, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.
A duka-duka a daidai wannan lokacin ƙarshen wannan shirin kenan wanda muka kawo muku a wannan gidan TV namu na Ƙauran Gwandu TV, wanda muke fata za ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin shirye-shiryen ayyuka daban-daban da gwamnatin jam'iyyar APC take gudanarwa a jihar Kebbi, wanda ni Abdurrahman Umar Abi Shuta nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan TV Ƙauran Gwandu Online. Ku huta lafiya.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.